Hidima ta salatuka da kake masa nai roƙo kanin kasu. Ahali na gidansa har asabu cikin hasken asan yasu, da waliyai na kaya Allah da suka yi hidima ga mai girma. Kafin nisa cikin tafiyar ya dace in yi sauraro, in san mai in yi so zuwa ga waɗanda nake ta hankoro. Na san in dai da ke ba mai mun birki ko cikin soro, sai da zara oke na riƙe da ke kai ni ga masu alfarma. Assalamu alaiku ya matan manzan rama amintacce, duk mai ƙaunar ku ba shakka wannan a kira shi mai dace. A bagen girma isa da karamci tabbas na hakikance, cewa girman ku ba ya fado ko da a cikin takarduma. Matan girma na manzona, iyayen muminai a gare ku nake baiti na alfarma. Dukkan mata iyayensu ne ke ba su kula da tarbiyya, ma'ana tsarin zaman aurensu su daidaita su kan hanya. Ku ko Allahu ne ya ba ku fulanin babu jayayya, kuma kun karɓa ku kai aiki da faɗin Allah cikin himma. Ku iyaye ne ga duk wanda ya shaida da ɗayantakar Allah, wajibi ne girmama ku gare shi a komai ba batun kila. Allah ya ɗaukaka matsayinku a mata har maza jimla, ya ba ku isar da ba mai kai ku aka basani na al'umma. Duk mai girma a yau ko waye baya kamar kuna shaida, aikin ladan da ya yi aka bashi biyar ma'ana yawan lada. In ku ne za a ninka yawanta a baku kaso mafi tsada, manufa ta goma ne ladan ku isassu masu alfarma. A cikin ɗakin ku ne wahayi daga gun Allah yake sauka, Jibril a nan yake kai kawo kan haka babu mai shakka, har ma wani lokacin Allahu ya ce Jibril saƙonka, idan kai zarka gaishe da wance cikin mata na mai girma. Matan girma na manzona, iyayen muminai a gare ku nake baiti na alfarma. Zaɓin Allah kan ku ya tare ya yi muku dukkanin gata, ya saka kuka zama iyalin annabi mai girma da fifita, babu mai gani da ku sai daidai jabi an ka shar'anta. Allah ya bayyana matsayinku a littafi mafi girma. Allah ke wahayi ga Rasulu da cewa gafa matarka, kafin aurenta sai ya ganta cikin zancen gala shakka, kuma ‘yan aljanna ne matansa gaba ɗaya na ji ɗaukaka, da ilahu ya baku ba haufi na tabbata kun wuce nan ma. Matan manzan mu 11 ne a cikin zance mafifici, a cikin su Ƙuraishi su shida ne a ruwaya mai sahihanci. Sannan da akwai guda huɗu wanda ba harshe nasu larabci, kuma sai ba Yahudiya ɗaya wadda tsatso na take da alfarma. Sayyada Khadija ce fari a cikin mata Qurayshawa, da Rasul ya fara aura ku bi ni da daidai zan yi jerowa. A cikin kaka Kusayyu a nan nasabar ta ta yi jonewa, da ta manzo Mustapha a gare shi ko ashe ‘yar uwa ce ma. Matan girma na manzona, iyayen muminai a gare ku nake baiti na alfarma. Ta biyun ko sayyada na Aisha baitin yake nuni, da ta samo salsala a Quraishi cikin haka babu saɓani, nasabar ta tana isa ga ta manzan Allah sayyidil kauni, a cikin kakansa Murratu gun asali mai ɗaukaka ce ma. Sannan ta Da Hafsa cikin mata na manzona, a cikin mata Quraishi sunanta yana a cikin karatuna. Nasabarta da shugaba sun yi tarayya, fatan kuna jina. Kakansa ga abu ashi nasaba ta haɗa su da mai cikar kima. Sayyada Ummu Habiba na samu ta huda a cikin mata, da ta zamba Quraishiya mai kirki, ‘yar asali da cancanta, ita ma kuma ‘yar uwa ce ga manzo na asatso na kakanta, ma'ana Abudu Manafi a shi nasaba ta haɗa su mai girma. Ummu Salama umma da ke a cikin mata Quraishawa, dan hakan a cikin yabo tafiyar suna nake na yi kawowa, ke ma nasabar ki ta haɗu ne da ta manzo mai cikar baiwa, a cikin kakansa Murratu lallai al'amarin ki ya girma. Matan girma na manzo na, iyayen muminai, a gare ku nake baiti na alfarma. Tashidan kuwa Sayyada Saudat matar manzo macecina, ita ma fa Quraishiya yar dangi wadda ta tsansu yayi suna, dan ko nasabar ta ta haɗu ba shakka zuwa ta manzona, a cikin kakalu ayyu ta sadu da manzo sayyidil umma. Yanzu ko mata hudun da suka zan ba su cikin Quraishawa, amma harshen su Larabci suna na su zan yi kawowa. A cikin baiti guda dan aikin nawa ya ɗan taƙaicewa, dan al'amarin da faɗi yake koda a cikin karatu ma. Sayyada Zainab ɗiyar Jashin mai girma, ‘yar gidan girma, Sayyada Maimunatu baitinki na ɗauko sannu mai kima, Sayyada Ummul Masakin Zainabu kun ji gwana ta alfarma, sai na Juwairiya haƙiƙa kin san daraja ke ma. Sai ta ƙarshe mai isa Sayyada in ce muku na Safiya, ita ce ba Yahudiya da na ce muku za ku tuna a can baya, ita ko kakanta ma annabin Allah ne kun ji jagayya, Annabi Harun ashi nasabar ta take kaiwa cikin girma. Matan girma na manzona, iyayen muminai, a gare ku nake baiti na alfarma. Sai tsarin yadda ya yi auren daga farko har zuwa ƙarshe, zan ambata wadda ya yi fari, ta biyu na ta har zuwa ƙarshe. Sai ya da Khadija ce fari, alkhairi duka ta kunshe, ta biyun ko Sayyada Saudat matar manzan mu mai kima. Ta ukun kuwa Nana Aisha ce Sayyada Umaira gatana, sannan ta hudun Sayyada Hafsa alkadarin kina raina, ta biyar kuwa Sayyada Ummu Salama matar masoyina, Sayyada Ummu Habiba aure na shida ta kasance ma. Ta bakwai kuwa Sayyada Zainab ‘yar Jashin mai yawan baiwa, ta takwas Ummul Masakin Sayyada Zainab ta yi amincewa, Sayyada Maimunatu a taran suna na ta baya gocewa, Sayyada Juwairiya ta goma cikin mata na mai girma. Sayyada mai martaba lambar ta ta ƙarshe na Safiya, a cikin matan Rasulu ta zamto mai matsayi na 11. Sai wanda suka yi wa fati kafin manzo yanzu zan shirya sunansu cikin yaban da nake domin faɗakar da al'umma. Matan girma na manzona, iyayen muminai, a gare ku nake baiti na alfarma. Sayyada Khadija ce farkon wafati a karatuna, Sayyada Ummul Masakin Zainabu ta riga yi manzona, sauran kwa dukansu su tara sun yi wafati ba macecina, ma'ana manzan mu shi ya riga su wafati sayyidil umma.
Allah